Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka da rana.
Barka ka dai.
An yi lafiya gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sunana Mas'ud bin Mas'ud daga Hotoro.
To.
Mallam, wani abin da na ji naka huɗubar Juma'a, na ji malamin an so a yi nasiha, kuma sai na ji abin an yi maganganu a ciki wanda bai cancanci yinsa ba.
To, kamar ne?
Eh, kaman ji da ne ana cewa wawaye, mahaukata da abin da ya kama da wannan. To shine na ce bari in kira in ji, dan da yawa akwai mai yin abu wanda kuma ba har ransa ba, bayan saukarsa daga gamawa daga wannan abun, kuma daga baya yakan tuna ko akan kansa ne zama yayi nadama.
Eh, gaskiya.
To shine na ce bari in tuntuɓe kan ji. Na sa aka nema min lambar ka.
To ai ni ban fahimci abin da ka ji a kasa, ni shine abin da na faɗa. Kuma ba wani abu da yanzu na yi nadama a kansa kawo yanzu, saboda bai bayyana cewa na yi kuskure ba ni a fahimta ta zuwa yanzu.
To tare da cewar duk shirkawa ne yana shirka zagin Allah ne, duk wannan kana ganin ba komai?
Ya zagi shirka zagin Allah kan ai wannan wauta ce, ta fi komai ma zama wauta.
Eh, ma'ana cewar Malam Abdul Jabbar yana zagin Allah?
Eh, ya yi shirka dai a cikin waƙar da na ji wacce yake rerawa.
Ya tara Allah da waninsa.
Ya kira Allah da sunan da ba a kiran Allah da shi, ya ba wa Allah jinsi, wanda kuma wannan kuskure ne.
To amma da na saurari abin ban ji an kawo abin da ya ture wannan hakan ba.
To wannan shi za ka je ka tambaya.
A'a, wanda ya inkarin abu ai shi zai ji, ban ji ya kawo abin da baka ta kawo abin da ya ture halaccin kiran Allah da hakan ba.
Ana ba wa Allah jinsi?
Jinsi? A'a, Allah bai da kowane jinsi, ba wani jinsi da za a baiwa Allah ai.
Sunan Maimunatu jinsi ne ko ba jinsi ba ne?
Kamar yadda kowane irin suna jinsi ne a dukkanin sunan da suke ma'alumai a gurinmu.
Sunan Maimunatu maza ake gaya ko mata?
Sunan Maimunatu?
Eh.
A'a, za ka iya gaya kowanne.
Gaya mun ƙwaya ɗaya namiji sunansa Maimunatu a duniya da ka sani.
A'a, ba an gaya maka ga dama mazaje ana kamanta su da Allah, dan ba a gaya wa ɗan adam shikenan bai halatta a gaya wa Allah ba.
Mun fita daga maganar Allah, muna magana akan sunan Maimunatu tukuna na suwaye, sannan sai mu dawo kan Allah.
Yawwa, a Maimunatu ka iya cewa zatullahi maimuna.
Ai yanzu na ce maka ba ma magana akan jingina shi ga Allah tukuna, mu fara magana akan shi a karan kansa sunan.
Maimunatu yana nufin mai albarka.
Mace ko namiji?
Mace ya iya zuwa a mace, ya iya zuwa a namiji.
Kawo min inda ya zo a namiji.
Ba zuwa a namiji ba, kai za ka kawo dalilin da ya hana a ce hakan. Domin komai akwai bara'atul asali, komai halal ne sai sadda dalili ya kore shi.
Na san mata Maimunatu, tsaya ka
Saboda haka kana da dalilin da ya kore halaccin a gaya wa Allah haka?
Sunan Allah asali a babin tauƙifi ne, sai abin da ya tabbata ake faɗa.
Allah ya
Sai kuma babin halal da kace al-aslu fil ashiya, wannan fil ibahat, la fil ibadat. Al-aslu fil ashiya al-adiyya al-ibaha.
Al-ibaha haka.
Amma al-aslu fil ashiya al-ibadiyya at-tawaqquf.
At-tawaqquf.
Yawwa, asali a babin al'ada halal ne. To,
wal aslu an yuqala at-tawqif. التوقف خطأ.
التوقف هكذا كان العلماء يقولون.
خطأ خطأ.
راجع كتاب، راجع كتبك.
مرفوض لا محالة.
راجع كتبك.
والله مرفوض لا محالة. ومن الذي أرجاه؟
خلاص خلاص، ارجع إلى الموضوع.
تو نازل أنا على المحيا.
ارجع إلى الموضوع. ميمونة. Gaya wa Allah shi an shiga babin ibada, wannan kuma ganganci ne, sai da nasi ake yin sa.
To
amma faɗa wa wani wannan al'ada ne, al'aslu fil adat al'ibaha.
To abin da yake akwai.
Ka yadda da wannan?
Abin da na yadda da shi shine.
Ka yadda da wannan?
Abin da na yadda da shi shine dukkanin malaman usulu sun yadda da cewar ba abin da hatta dukkanin abubuwan da Allah ya haramta a yanzu sunan su halal kafin Allah ya haramta su din. Ko da Na'am.
haddasa masa suna? Haddasa masa suna?
Haddasa masa kowane abu halal ne sai wanda Allah ya kore.
Har sa wa Allah suna?
Nace kowane abu ai ya shiga ciki malam.
To har sallah da wannan duk halal ne, ma'ana ka yi su yadda ka ga dama ba wai tare da shar'anta ba?
Gaskiya ne, sai sadda Allah ya ce ga yadda za a yi. To yadda ake yi din ya zama haram sai yadda Allah ya tsara.
A yi su yadda aka ga dama a babin ibada ba babin al'ada ba.
Kafin Allah ya tsara ba?
To wanne ake jira, yin kan ya tsara ko tsarawa sannan a yi?
A'a, abin da ake jira so da yawa akwai abubuwan da yawa.
Shi ibadar Allah, ita ibadar Allah gaban kai ake fara yi ko jira ake ya ce a yi sannan a yi?
A'a, in dai Allah ya riga ci ga yadda za a bauta masa, ai abin da
A'a, kawai wanne ake farawa nake so, ba wai ga yadda za a yi.
abin da za abin da za a tsaraita shine abin da Allah subhanahu wataala yadda ya tsara a masa.
Wanne ake farawa? To yawwa, kaga kenan Allah ya tsara shi kiran Allah da sunaye ibada ne ko kuwa al'ada ne?
A'a, kiran Allah da sunaye ibada ne. Dan haka kuma ya ce al-asma'ul al-asma'ul
To jamil, kenan ibada sai a jira sai Allah ya faɗa. Ibada kenan kaga ka ce a babin ibada jira ake sai Allah ya faɗa a yi.
Asma'ul lahil husna. Al-maimuna yana daga cikin asma'ul lahil husna.
Kawo aya ko hadisi.
A'a, ba maganan kawai akwai hadisi, duk sunan da ka raba wa Allah in dai mai kyau ne sunansa sunan Allah.
Wa ya faɗi wannan a wannan littafi?
A'a, ba magana faɗa ba, ai kai zaka kore. Allah ya gata malam, ai ina
Ya ma'ana ka halatta a raɗa wa Allah suna ba tare da shi ya faɗa ba.
Abinda na halatta shine a'a, in wannan na Ibn Taymiyyah ne ya halatta.
A ni yanzu magana ta ni da kai nake kakkafa ko mun wani. Kai ko shi malamin ka da ya waƙar yanzu ba da shi muke ba, yanzu ni da kai muke magana. Kar ka shiga cewa wane yayi ne ya fara. A kai yanzu akan matsala da kai muke.
To tunda da mu yanzu abin da yake akwai. Abin da nake duk sadda ka ga wani yayi wani abu a cikin addinin musulunci.
Yanzu kana tambaya ta ne akan huɗu ba ta ni a karan kaina, ban ni in kare kayata.
Yawwa, to ina tambaye ka ba ni dalili da ya hana saka wa Allah wannan suna.
Kawo min abin da kake da ja a kai. Abin da ya sa saboda a babin sunayen Allah ba a gaban kai sai an jira ya faɗa.
Yawwa. Na'am.
In kuma kana da dalilin da ke nuna ana gaban kai a babin ibada, kawo min. In kana da dalilin da aka kira Allah da suna Maimuna a Ƙur'ani ko a hadisi ingantacce, gaya min.
Wannan ai Allah ya ta malam, dukkanin waɗannan safsaɗoɗi ba za su kai ba. Abin da yake akwai wani hadisi ne ko wace aya ce ta tabbatar da rashin saka ma Allah wannan suna ko wannan suna ko wanda ya kama da shi.
Saboda babu, saboda babu aya ta ce kafirai ke kiran iyayen gijinsu da sunan mata.
Babu? Kafirai wace
Kaga mu kuma an hana mu mu koyi da kafirai. Ubangiji ya ce in yad'una min dunihi illa inasa wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah a cikin suratul nisa'i. Ba kowa suke kira ba sai mata a matsayin iyayen giji, domin sun ce Lata mu'annas na Allah, Uzza mu'annas na Aziz, Manat mu'annas na Mannan. Da haka Allah ya tsawatar musu yake in yad'una min dunihi illa inasan, ba kowa suke kira ba sai mata. Kenan kiran iyayen giji da mata kuskure ne, ballantana shi Allah ubangijin gaskiya.
To,
Wa in yad'una illa shaytanan maridan la'anahu Allah.
lalle to abin da yake akwai annabi ya gasgata inda yake cewa za a samu mutanen da za su ringa ɗaukan ayoyin da Allah ya magana kan mushrikai suna ɗorawa kan musulmai su ce da su Allah yake. Na ɗaya kenan.
Aya ake
Na biyu, Allah yana magana ne kan waɗanda ba su yarda da kaɗaicin Allah ba.
al-ibra bi umumin lafzi la bi khususis sabab.
Wannan
Shin kafirci al'ada ce? Tsaya ka ji in tambaye ka. A ina annabi ya faɗi wannan? Ka in zo tukuna magana hadisin. Abin da nake cewa da kai, shi kafirci kabila ce ko aiki ne?
Kana
Kafirci ba na amsa.
Allah ya gata malam da Allah mun bar sassaɗan nan.
Kafirci kabila ce ko aiki ne?
Kana ji? Mu
Tsaya dan Allah ka ban amsa, kar ka sauka daga nan.
ai ba sauka ne ba.
Ko a'a, kafirci kabila ce ko aiki ne?
A'a, magana eh ko a'a, ai kai ne wa tambaya na har yanzu dai ba kawo inda Allah ya haramta baiwa Allah.
Ga aya ta ce kafirai ne suke yi.
A'a, to ai kana ji?
Kuma yanzu musulmi ya zo ya aiki kamar kafirci, kamar na kafiri?
Allah sarki malam, ba mayar da matan da suka yi wa allolinsu shine laifinsu ba, kwata-kwata bautan ma kanta ta wanda ba Allah ba irce laifin.
Ya kamata?
Mu kuma yanzu muna magana kan wanda ya yarda Allah ɗaya ne.
A'a, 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 tsaya ka ji. A'a, aya ta kai in ya da'una, me kenan in ya da'una?
In yad'una min dunihi illa inasa, ba wanda suke kira wanda ba Allah ba face mata suke kira.
Me kenan? Fassara min ayar da Hausa ta da taka. Ai, eh, na'am.
Ba sa kiran wanda ba Allah ba face mata.
Wato to jamil. Yanzu kiran Allah shi kuma da sunan mata bai yi daidai da wannan aikin ba?
A'a, sam sam, ga wanda ya yarda da Allah ɗaya ne kuma yadda shi ne mahaliccinsa.
Ya bambanta. Amma ya bashi sunan mace, amma ya bashi sunan mace.
Eh, sai dai idan Allah ya haramta sa sunan macen wa kansa.
To ai kafirai ke yi, aikin kafirai ya taɓa zamowa irin na musulmi?
A'a, Allah ya gata malam, guri nawa kake aiki irin na arna?
Abin da nake cewa da kai akan wannan matsala, kakka sauka.
To
Mu tsaya akan maganar sunan mata.
abin da za a yi mallam, to abin da za a yi, mu yi zama man akan hakan.
Kai dawa.
Da ni da wanda muke magana.
Yanzu ma a zaune nake. Kai ma a zaune.
Muƙabala nake nufi to.
Ban da lokacin wannan. Ban da lokacin muƙabala da ke saboda na san ɓata min lokaci za ka yi.
Allah malam.
Kuma ni kai ba kai ne mai maganar ba. Ni ai ban kira sunanka a huɗu ba. In yau mai maganar yake zai iya kare kayansa, a shirye nake in zo in zauna da shi.
Allah.
Amma kai yanzu ne naka a ciki?
Malamin bai san ayoyin Qur'ani ɗaruruwa ba da suke tuhumar Yahudu ya ahli kitab wanda na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke tuhumar su da yin kisa, kuma alhalin Allah yana magana ne da waɗanda suke a wancan zamanin, amma saboda me Allah yake tuhumar waɗannan? Saboda sun yarda da aikin waɗancan. Saboda haka tunda ina da nima irin wannan aƙidar, ai zaka iya zama da ni dan ka tabbatar min da haramcinta.
Ai ni ba akan ka ne huɗu ba, kuma yanzu akan huɗu ba kake magana.
Eh, akan huɗu ba nake magana saboda ina da irin aƙidar abin da kake challenge din.
Ka bar ni da wanda ne magana akan sa a huɗu ba. Ni magana da.
To ni ba za a iya zaman da ni ba kenan.
A ba zan iya zama saboda kai baka rubuta ba kuma baka rera ba. Yanzu rubuta ka rera.
Aqida bari na rera maka.
rubuta. To ai Yanzu a baki muka ji.
To na rera maka kenan?
A'a, ai wanda ya rera na riga na yi magana sa, zaka shiga ƙarƙashin sa, amma in na faro da kansa.
Yawwa.
Amsar da na ba ita ce taka kai ma.
To ai ni yanzu ni na neme ka.
Ni ma ina neman sa.
To mu haɗu tunda kai
na ba da saƙo a gaya masa.
Mu haɗu tunda kana nema.
In ma kai aqidar taka ce, tsaya ka ji. In ma kai aqidar taka ce. To amma a wajen sa ka koya.
A wajen wa?
Shi wanda ne huɗu ba a kansa.
Na'am.
To da haka ni ne da shi nake magana.
To wannan kasida ta Maulana Amirul Jaish ce. Kuma wannan aqida ta ce ni akan kaina. Saboda kuma zan iya bata kaiya daga bakin dukkanin wanda yake munkiri ga ita wannan aqida.
Ya ka kasa ba Alfatihu amsa? Shi ma ya kasa ba shi.
Alfatu? Ka taɓa jina muna magana da Alfatu?
Ah, amma shi yayi magana da malamin ka, kuma ya fi ka kusa da wanda ya waƙar, ya fi ka sanin sa.
A'a,
Wallahi ya fi ka kusa da su, ya fi ka sanin su.
Shi jinin su ne, kai ba jinin su bane. Ya fi ni sanin sa, wallahi ba haka bane.
Wallahi ya fi ka sanin su, ya fi ka jinin kusa da su.
Wallahi tallahi bai fi ni sanin sa ba, wanda dai muke magana a kansa, wallahi bai fi ni sanin sa ba.
A'a, wanda asali yayi waƙar shi Amirul Jaishi.
O ya fi sanin sa.
yanzu Ka fi Alfati sanin Amirul Jaishi.
Gaskiya ne, ya fi ni sanin Amirul Jaishi.
To kuma ya fi ka kusa da shi.
Gaskiya ne, to kuma ina kan aqidar Maulana Amirul Jaishi.
Kuma ya fi ka fahimtar sa.
Ya fi ni fahimtar me?
Shi ya fi ka fahimtar Amirul Jaishi.
Fahimtar rayuwarsu ko fahimtar abin da ya rubuta na ilimi?
Ko ma duka.
A'a, hawa malam.
Wallahi duka ya fi ka.
A'a malam, kai dai magana ka kawai, amma wannan magana ba karɓaɓɓiya bace ba. Mallam, to yanzu
Me yasa abin da nake tambaya a nan?
Na'am.
Ai Alfati yayi magana akan Amirul Jaishi akan wannan waƙar bil harf. To me yasa ba a bashi amsa ba?
Waye bai bashi amsa ba?
Duk koma waye.
A'a, wanda ya tambaya
duk wanda ya ji ta dame shi, duk wanda ya ji ta dame shi magana da Alfati yayi, me yasa bai ba da amsa ba?
Adalci da kace wanda ta dama mu, ai bata dame mu ba. Waƙa ba ta dame mu ba, hasali ma ƙara yaɗa ta muke yi, labbaika Maimuna.
Eh, amma kuma tare da haka kun kasa kare ta.
A'a, dan an kasa tare mu mai muƙabala ne.
Ai shi ma ba da muƙabala ya tare ku ba.
Waye?
Sako ya baku, murasala ce.
Waye?
Shi tsarin nasharin ilimi ba kowane lokaci ake muƙabala ba. Ita muƙabala ana yi ne in mutum hankalinsa ya kai kuma an ga zai iya fahimta, amma wani mai muƙabala
sai yake ya rubuta wawaye naka.
Na me?
Na wannan wanda kake faɗa na tsarin muƙabala.
Eh, to kai wannan littafi aka ce da kai komai a muƙabala ake yin sa ilimi. Asali abin da aka sani tsakanin malamai da ilimi shine murasala.
Allah sarki.
Murasala, amma ba muƙabala ba.
To yanzu ya kai muƙabala ma kana kore ta kenan, a asali babu ita. Saboda ba za ka yi ba.
Nake ba, amma ban ce ba ita ce kaɗai ɗariƙar yaɗa ilimi.
Ba ita kaɗai amma ta
ce da dama ma Shehu ɗan Fodiyo, tsaya an ba da misali ƙwaya ɗaya. Shehu ɗan Fodiyo da Alkanemi sarkin Borno.
Qaddasallahu sirru.
Sun taɓa muƙabala?
A'a, ainihin sauraron ka nake.
A'a, ba yamsa ka san su ai dukansu ko ka karanta su yadda na karanta. Da Shehu da mutanen Borno, amma abu nawa Shehu yayi suka yi masa inkari, amma muƙabala suka yi da shi ko murasala, ya aika musu wasiƙa suka aiko masa. Ya saurari nasu suka saurari nasa, ya rubuta suka rubuta, ba haka aka yi ba?
To Ibn Taymiyyah taɓa yin muƙabala ko bai taɓa ba?
Shehu ɗan Fodiyo bai taɓa muƙabala ko sau ɗaya ba.
To Ibn Taymiyyah ba?
Ibn Taymiyyah da waye muƙabala kawo?
A'a, baka Musa ba ai.
A'a, Kawo da waye yi. Ni ai ban san ma yayi ba, in kai ka sani kawo, ni ban taɓa sani ba wallahi, amma kawo mu misali ɗaya.
To Mizzi nasa.
da inda zan samu. Eh, Hafizul Mizzi. Muqabala suka yi ko murasala?
Ba murasala ba, muqabala. Muqabala shine da abin da aka dauraci juna.
A ƙarya ne wannan, ba a larabci ba haka yake nufi ba. Dauranta juna shine muqabala?
A'a, Allah ya ta malam, magana ce ƙarya, ai kai ka san kai kace faɗa ƙarya, domin duk abin da aka ce ƙabala shine dauranta juna malam.
To amma shine abin da istilahin kalmar muqabala yake nufi a larabci ilimi?
Istilahin abin da yake nufi shine munazara, tattaunawa ta harkar ilimi kan wata mas'ala.
Gaba da gaba ko ta hanyar wasiƙa, ko dole sai gaba da gaba?
A'a, munazara ana iya yin ta ba gaba da gaba ba.
To ta yaya ake yin ta?
Ta hanyar rubutu ko ta hanyar aike ba na rubutu ba, na isar da zance.
To wanne Ibn Taymiyyah ya da Mizzi?
A'a, kana ji na? Yayi ko bai ba?
Bani amsa, ai ka ce Ibn Taymiyyah yayi muqabala.
To gashi na kawo maka dalili kuma ka yadda kana neman ka kawo wani
muqabala ta hanyar rubuce-rubucen ko ta hanyar gaba da gaban, magana da magana.
Ibn Taymiyyah
ana ce musu munazara, duk ana ce musu muqabala, dukkan su
Ibn Taymiyyah ba wanda bai ba.
A ina zan ga wacce suka tattauna gaba da gaba? Na san sun yi rubutu wannan
na gaya ma tambayar da ne maka ɗazu cewa a littafi zan gani, ka manta baka bani ita ba?
Menene abin da zaka gani a littafi?
A'a, Allah ya ta mala, har manta zancen da muka yi.
Dawo da shi.
Har a'a, har manta zancen da muka yi.
Dawo da shi to sai in baka amsa, kai ma ka bani. Ai ba gudu a cikin ilimi.
Ka manta to har ka manta na je maka wani littafi zan gani wannan tsarin sharaɗin naka da kasa na muƙabala. Cewa sai kaza sai kaza.
Na manta, nasiya Adamu fa nasiyar zurriyatuhu.
To gashi na gaya maka.
Haka ne na mantuwa. Menene abin da kake tambaya ta?
Alhamdulillah, sharaɗin da ka tsara wa muƙabala cewa sai sharaɗi kaza sai sharaɗi kaza, a ina ce a ina zan gani, sai ka ce ni ma.
Dawo min da maganar in tabbatar da kayata, in ban san ta ba in ce ma ban sani ba, mu wuce gaba.
Wace maganar zan dawo maka da ita? Ai na dawo maka da ita. Shine maganar sharaɗin da ka saka muƙabala, wai ai ba ko da yaushe ake yin muƙabala ba. Sai da sharaɗi kaza. Sai na ce a ina zan gani.
Muƙabala menene manufarta?
Muƙabala?
Manufarta, gharb, al-gharb minha ma huwa?
Shine babban garab a cikin muƙabala ko babban hadafi a cikin ta shine wato shiryawa ga ɗaya cikin ɓarayi guda biyu da suka samu saɓani kan wani abu da kowane yake ganin fahimtar sace daidai.
Mumtaz.
Wannan shine abin da ake kawo muƙabala a ma'ana ta istilahi.
Ma'ana abin nufi kamar muƙabala dai hanya ce daga cikin hanyoyin wa'azi da isar da saƙo. To ai Qur'ani ya ce fa zakkir in nafa'ati dhikra. Kayi wa'azi in zai yi amfani, in kuma ba zai ba fa.
To ya zaka kuma fa zakkir innama anta muzakkir.
Wannan kuma kai wa'azi, kai daman mai wa'azi ne. Amma shi wa'azin sharaɗinsa kuma in nafa'a, in zai yi amfani.
A Allah ya ta malam, ko in nafa'at.
To in nafa'at.
Yawwa.
Da anna dhikra yajuzu ta'nisuha wa tadhkiruha.
La la bal wa kalla.
Qur'ani innahu nafsu.
Fi huna aqulu alf kalla. La kalamuka hadha marfudun. La yastaqimu ala al-jadda.
Kalmar zikira ana cewa nafa'a zikira ko nafa'at zikira ba a faɗa.
Zikira nan ba al-alif al-maqsura bace ba?
Alamatu ta'anis ce.
To ina to
ala wazani fu'ula, ala wazani fu'ula.
Ala wazani Fi'ila, fi'ila.
ko fa'ala. Fi'ila ko fa'ala ko fu'ula duk wazani ɗaya ne.
Yawwa, to alhamdulillah, to ai ta Qur'ani muke magana. Duk ya halatta na sani. Amma ta Qur'ani muke magana fi'ila. To saboda haka to kaddara fu'ula din da fa'ala.
Ya'un din da take ƙarshe, ya'un din da take ƙarshe.
Ba eh.
Zikira ala wazani fi'ila.
Eh mala, ai ba a ce mata ya'un a gurin malaman Arabiya, kuma da Larabci kake magana. Sunanta alif al-maqsura, alif sunanta.
Alif al-maqsura, naji a babun madda mudud alif al-maqsura.
Na'am.
Menene alamar mecece?
Alama ce ta
ai akwai zikiru mumtaz, alamatu ta'anis ce. Shin ta'anisin nan haƙiƙi ne ko majazi ne?
Haƙiƙi ne.
Ta'anisin zikira?
Ta haƙiƙi ne.
Haƙiƙi ne?
Haƙiƙi ne.
Daidai yake da Aishatu?
A'a, bari yi bayani. Kana ji na? Bayanin zikira da kake cewa haƙiƙi ne ko majazi ne. Yadda zai zama haƙiƙi haƙiƙi na tabbatar da cewa ita kanta
ta'anis din shi kansa ta'anisul kalima, ta'anisul kalima a huwa ta'anisun haqiqiyyun aw majazi?
A'a, abin da zaka ce ita kanta kalmar, amma ba ta'anisi ba. Idan ita kanta kalmar ne to annasa ta majazi ne, dan ba ta haihuwa ba ta kwai.
To
amma maganar ta'anisin ta haƙiƙi ne domin ya kare da alif maqsura.
Alamar ta'anis ɗin da take cikin ta annasa kalma, na yadda akan annasa kalma, shin ta'anisul kalima?
To abin da kake nufi dai yanzu ya halatta a Qur'ani ma a ce fa zakir inna fa azzikra.
A to inda nake so in gyara ma kenan. Nace in aya kake
nufi, to ya za ka ce inna nake nufin da gyara ma kai kace inna fa azzikra, nace maka inna fa azzikra, inna fa ne
li anna aya kake nufi, in aya kake nufi, ai shi Qur'ani ba a ijtihadi a cikin sa.
To
amma idan a larabcin ni da kai ne, ya halatta in nace inna fa azzikra ko bai halatta ba?
Ya jaizi ne, gaskiya ne.
To mu wuce wannan kalma, ba ita bace maganar mu, mu dawo kan
dama ni asalin kan ta Qur'anin nake magana, nace bari in gyara, mu je gaba.
To ina kyauta zaka ina jin ta Qur'ani, wallahu ta'ala alam, mu ce bai karmi wata maganar da ba. Mu dawo kan kalmar maimuna. Ka yadda cewa maimuna lafazi ne mu'annas ko sifa ce mu'annasa?
Haka ne.
Haka ne?
Haka ne.
Ya halatta a sifanta Allah da sifa mu'annasa?
Tunda ban ga gurin da ya kore ba, kuma malamin bai kare ni ba.
Akwai inda ya kore.
To alhamdulillah.
Domin ya ce kafirai suke yi, kuma a ƙarshe ya yi tsinuwa. Tsinuwar kuma ta nuna aikin ba mai kyau ba ne.
To Allah ya ta wannan magana ta kai duk ga duk mai hankali in ya kalle ta.
Domin yana da
Kana da
A'a, ba mai hankali ba, ba magana hankali muke ba, magana ilimi muke.
Ina zuwa. A'a.
Magana ilimi muke yi.
Yad'una min duni illa inasa. To mu ga ɗauka magana ilimi muke ko? Yad'una min duni illa inasa wa yad'una illa shaytanan madida. Yad'una min duni illa inasa, kenan kiran matan ne laifi, inda za su kira wanda ba Allah ba amma namiji, wannan ba laifi ba ne ba a gurin izala.
A wannan laifi ne na biyu kuma.
To na gaya maka cewar laifin ba wai iya tsagwaron mujarradin annasawan ne kiran matan ne laifin ba.
Ta kyauta da kace ba wai iya tsagwaro ba, amma shi ma yana daga ciki.
A'a,
to laifi ne ya hau kan hawa.
Misali, to na ji daɗin wannan magana taka. Daɗin nata da na ji shine ina da ayoyin da suka haramta shirka wa Allah, kiran wani Allah ko namiji ko ma wane ne. Abin da ba da dalilin sa shine annasa, wato shine annasawar.
Mumtaz, akwai dalilai da yawa da suka hana shirka, sawa'an da namiji ko da mace. To amma shi wannan ayar da na kawo maka tana magana ne akan shirka kuma ma da mace. Rauni akan rauni, laifi akan laifi. Ko kana shakka haka ko kana mutun haka?
Abin da yake akwai alaga ta malam shi.
A'a, kar mu wuce, ba na amsa.
A to ai kan abu magana nake maka, ka ce kar mu wuce, ai magana ce dai. Abin da nake magana ni magana ta akan wannan shine na yarda da haramcin shirka ko da namiji aka tara Allah ko da mace aka tara Allah.
Mumtaz, wannan ni ma ina tare da kai.
Saboda me in mun nemi Qur'ani bayan wannan ayar mun nemi wasu ayoyin, za mu samu ayoyin da suka haramta. To amma taimaka min da wata aya da ta haramta kiran macen dan na gane a cikin wannan ayar, a cikin wato aibatawar da Allah ya musu a cikin wannan ayar hadda ta anisin da suka yi.
Kalmar inas. Shin kana nufin cewa wannan ayar baka yarda da ita ba ne ko ita kadai bata isa ta tsaye da hukunci ba?
Wannan aya na yarda da ita 100%.
Ita kadai ta isa ta gamsar da kai?
Yadda na yarda da kowace aya, eh, ita kadai ta isa da isar da hukunci inda ta kore, sai dai bata kore ba.
Menene kake nufi da korewa?
Bata kore halaccin annasa Allah subhanahu wataala ba.
Amma ta ce kafirai ke yi.
A'a, to duk laifin da kafirai yake yi yanzu dan ka ce kafirai suke yi, to kafirai suna kiran maza ma ai. Magana guri ɗaya muka tsaya ba har yanzu.
A'a, tsaya ka ji, tsaya ka ji, kar ka kauce mun. Abin da Qur'ani ya nuna mana shine duk abin da kafirai suke yi mu karmi, haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Nan kafirai ke yi ko ba su suke yi ba?
Nan kafirai ne suke yi.
To me yasa mu za mu yi tunda Qur'ani ya ce karmi abin da kafirai suke yi?
A abin da nake Ina Allah ya haramta wannan annasawar?
Me yasa za mu yi?
Domin na ga cewa ba su ba nan laifin nasu ba annasawan ne laifin ba. Laifin kawai sun tara Allah da wani Allah, ko ma waye, ko namiji ne ko mace ce. Saboda aka taimake ni da
Bari in baka misali na biyu, ka yadda da misali a Qur'ani?
Sosai kuwa.
Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum Ka hubbillah.
ka hubbillah.
Daga mutane akwai waɗanda suke riƙa wasu koma bayan Allah kishiyoyi, suna son su kamar yadda suke son Allah. Ko suna son su kamar yadda ake son Allah. Shin su waye waɗannan annasin da Allah?
Mushrikai ne.
Kafirai ne ko? Ina Allah yake kar a so wani sama da san Allah?
Kar a so wani sama da san Allah. Ban gane me kake nufi ba.
Kafirai, shin wanda suke yin so a nan sama da san Allah ko daidai da san da ake wa Allah, ka yadda kafirai ne?
Na da kafirai ne suke yi wa wani Allah Son da yake daidai da wanda mu'mini suke wa Allah, ko kuma wanda ya ɗara mu'mini suke wa Allah.
Jamil. Shin dan Allah son
amma ashaddu hubban lillah.
A cikin wannan ayar.
Kada hazafa akhirul ayati awwalaha.
Kamar yadda ma a can la'anahu Allah. Korewa ce akan jerin abin da aka faɗa a cikin aya siyaki guda kuma aya ɗaya kuma. Abin da nake so in nuna maka ya ɗan uwa shine ka ce a cikin in ya da una min dunihi illa inasan.
Ka da ni dan uwanka ne musulmi ne kenan.
Eh?
Ka da musulunci na.
In dai ka yadda Allah ana ce masa Maimuna ana ba shi jinsin mata, to kai ba ɗan uwana ba ne.
To gaskiya
amma idan baka yadda da haka ba, ko kuma wani tawili ke ɗaukar ka, to wannan zan iya ce maka ɗan uwa a matsayin ɗan uwa na asalin halitta.
Na'am.
Har lokacin da al'amari zai bayyana gare ka. Wannan shine aqida ta, kuma wannan akan sa nake.
Ina jin ka to.
Ka fahimta?
Na da labbaiki ya Maimuna.
To ka yarda da shi a matsayin kuma aqida?
Eh, a matsayin aqida.
Kuma baka da nasin da yake haka.
Ban da nasin da ya kore.
Ai asali tabbatuwa ne ba korewa ba.
Asali bara'atul asali ai kan komai take.
Asali a babin ibada, mu fa ba babin al'ada muke ba.
A'a.
Babin ibada muke. Shin bara'atul asliya ibada take shiga ko al'ada dan Allah?
Dan tsaya. Baka san cewa akwai ibadar da tun kafin zuwan wannan annabta ta mu ta ƙarshen annabta ake
Ba ni ka buga min misali da wata ibada tun kafin zuwan tamu, domin ko tun kafin zuwan tamu ke tamu ta shafe ta. Ni magana akan tamun tukuna asali ita ce asali.
Ba wacce ba a shafe ba aka ci gaba da yi a wannan musuluncin namu.
Amma mu namu shine namu.
A abin nufi a ya zama iri da yake yadda ake a wancan lokacin.
Yadda ni wani babi tambaya ce ƙwaya ɗaya. Wai a babin ibada
kai fa ka tambaye ni na yadda da buga misali, kuma ni yanzu gashi abin da nake
muke magana ko a babin al'ada?
Kana ji? Ai akwai
Dan Allah malam muhaddadi a tattaunawar mu. A babin ibada muke ko a babin al'ada?
Wallahi abin da nake nema tattaunawa nake nema in malam zai yadda ni.
Ai so da ba irin wannan abin da kake ta yi goce goce shi za ka yi mun yasa ban da
tunda kai a gurin ka goce goce nake yi.
Ne akan abu ƙwaya ɗaya wanda mun riga na riga na yi shi.
Ai kai ka tsaya a guri ɗaya. Kai ka tsaya a guri ɗaya.
Haka sarki ban da buƙatar ni in yi magana da kai ma.
Da ya hau kan mumbari ya minti kaza akan ruguje wani abu aka tambaye shi wace aya ta hana ko hadisi zama bai kawo ba.
Waye?
Kai nake magana.
Eh, ni na ce maka Qur'ani ya duk malaman musulunci ka je ƙarƙashin wannan ayar ka karanta abin da Qurtubi ya faɗa da Ibn Jarir Tabari suka faɗa.
A'a.
Qurtubi, Ibn Jarir Tabari ya ce wannan ayar hujja ce akan cewa ba za a jingina wa Allah jinsin mata ba. Je ka karanta tafsirin Qurtubi a ƙarƙashin ayar in yada una min duni illa inasa, domin Allah ba shirka kawai ya kore ba, har da jingina masa jinsin mace ma shi ya haɗa ya kore a ƙarƙashin ayar.
To ni ai ka san ni dan alkitabu sunna ne, sai na Ibn Jarir Tabari sai ya dace da nasi tukunna, ni dan alkitabu sunna ne.
Yanzu ko
yaushe ne yanzu?
To kawo mana kitabu din akan Maimuna ko sunna akan Maimuna ma.
To ai na ga maka cewa asali ba asali ka yadda da kuma.
kawo Ayar yanzu duk sunayen Allah wanda duk zan gaya maka zan ciro maka aya a Qur'ani. Amma Maimuna babu shi a Qur'ani. Duk sunayen Allah wanda zan ciro maka shi zan ciro maka shi a hadisi ingantacce, amma Maimuna babu shi a hadisi ingantacce. In ka ce akwai ka kawo.
A'a, ba ina ce akwai in kawo ba, in ka ce babu kore.
Ya kore?
Kore mana.
Ban gane babin ibada muke ko babin al'ada?
Wai malam alaga ta malam.
A'a, ka gaya min mana wai akan me muke magana da kai?
Akan abin da muke magana.
Dan san da wa nake magana? Idan san da wa ma nake magana tukuna. Ni magana ilimi nake ba magana 'yan kasuwa nake ba.
Ai sai da ne tarifin kaina, sai da nace suna na wani kamar mi magana.
Sai ni ban san ka ba.
To ni ma ban san ka ba, ai kiran ka nayi na ji
abin amma ka ji magana ta, ka ji magana ta. Dan haka yanzu maganar ta wani da nake yi in ma fahimci ka fahimce ta tukuna. Ka san ma a san me aka yi ta. Amma baka fahimci magana ba ka zo kana ɓata min lokaci.
To gaskiya dole ka ce ka na ɓata maka lokaci ban fahimci magana ba tunda dai baka kawo dalilin ka ba.
A wani babi yanzu kake magana da ni, babin ibada ko babin al'ada?
A'a, magana babin ibada nake magana.
A'a. Babin ibada kake magana?
Babin ibada nake magana.
Shin me asali a babin ibada?
A'a, kai za ka labarta min kamar yadda ni in na zo.
Asali a babin ibada.
Yawwa, ba
Sunayen Allah kamar yadda kai da a babin ibada muke magana. Asali a babin ibada ba a gaya wa Allah suna sai shi ya faɗa.
Na'am. Ina jin ka.
Na'am, ba a gaya wa Allah suna sai in shi ya faɗa.
Ko annabinsa ya faɗa. Ma'ana dai sai da nassi qati'i sarihi.
Na'am.
Domin babin ibada kenan. Al-aslu fil ibadati at-tawqif, kamar yadda kace ni kuma at-tawaqquf. Me kenan ake nufi? Asali a ibada
kamar yadda nace me?
Kamar yadda kace at-tawqif, ni kuma at-tawaqquf na sani.
Na'am.
Ba wannan la mushahata bil istila, wannan ba shine mahallin niza ba. Fassarar ma'anar kalmar shine asali a babin ibada kada in yi, kada in faɗa, in jira sai abin da Allah ya faɗa. Kamar yadda malam mai ahlari ya ce wala yahillahu an yaf'ala fi'lan, yana nufin a babin ibada.
Na'am.
Hatta ya alama hukumar Allah fihi.
Na'am.
Baya halatta ka aikata wani aiki a babin ibada sai ka jira me Allah yake, me annabi yake sannan ka yi. Kuma ka ce a babin ibada muke.
A babin ibada muke magana. Saboda haka abin da ni nake magana da kai a ƙasar shine wannan ka'ida usuliya.
Baka magana ka.
Ina?
Ai in sauka zan baka kai magana ka.
To bismillah.
Wannan ya nuna kenan in za mu kira Allah da wani suna tunda bauta masa za mu yi. Sai mu jira ya gaya mana wane suna za mu kira shi da shi.
Na'am.
Ko mu jira mu ji wane suna annabinsa yake kiransa da shi.
Na'am.
To kaga kenan kafin mu kira muna da hujjar kiran. To wannan shi
kafin mu jira Allah ya faɗa mana da hujjar mu kira shi.
Kafin mu kira Allah.
Na'am.
Sai mun jira ya gaya mana da ya za mu kira shi.
Na'am.
Ko mu jira annabinsa ya gaya mana ku ce Ubangijinku, ku kira Ubangijinku da kaza da kaza. Ma'ana sai mun samu nassin da ke nuna kaza sunan Allah ne sannan mu kira shi. Domin haka ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan suna, ku kira shi da su. Da su ba da wasunsu ba. To kaga ba zai ce mana mu kira shi da su alhalin bai sanar da mu su ba. To da haka a ina ne Allah ya sanar da mu cewa Maimuna sunansa ne ko annabi ya gaya mana ballanta na su shiga cikin fada'uku biha?
A'a, abin da za mu tambaye ka a nan shi ne ina ne Allah ya kayyade maka su waɗannan sunayen ya ce waɗannan iya su ne sunaye na al-asma'ullahi al-husna.
Abin da nake cewa.
Na'am.
Walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da kyawawan sunaye.
Kana sanar da cewar ka ce zaka bani ne magana ta.
Na yadda. Yanzu baka gama ban jira ka gama.
A'a, kai nake jira ai.
Jamil. Walillahi al-asma'ul husna. Allah yana da sunaye kyawawa. Fada'uhu biha, ku kira shi da su. Ko da bai zo a nassi ƙwaya ɗaya cewa ga su daga farko har ƙarshen su ba. Amma dai ya gaggaya mana su. Shi yasa ma ya ba mu asamin cewa in za mu kira shi mu kira shi da su. Shin a cikin sunayen nan akwai Maimuna?
To, ka gama labarin, ka gama nakan yi nawa?
Amsa ɗaya eh ko a'a sai in baka kai naka. A cikin sunayen akwai Maimuna?
A'a, to ai in dai zan yi magana, to ai magana ta shigo kenan.
Magana ta, ai jira kake in gama.
ka gama naka Tsaf kawai idan babu ce ne babu, sai ka bani daman ne magana.
To babu.
To alhamdulillah, to ka bani dama ne magana ta?
Bismillah.
To magana ta shine Allah subhanahu wataala ya ce a kira shi da sunaye kyawawa. Sunaye kyawawan nan a magana ka ya tana nuni zuwa ga cewar baka san iyakacinsu ba.
Na yadda ban san iyakacin su ba.
Yawwa, alhamdulillah. Kuma ya ce kyawawa kuma sunaye sharaɗin abun biyu ne kawai a ciki.
Amma dai wanda yake mu kira shi da su
Faɗin cewa ayyukuna isman.
Na'am.
Na biyu ayyukuna hasanan. Inda ya ce al-husna.
Bal ma hasan.
Eh?
Domin husna sigatu mubalaga ce, tafdil ce ta hasanatu.
Ina zuwa.
Sigatu tafdil ce ta hasanatu.
Dan tsantsaya, afwan.
Ma'ana mafiya kyau.
Afwan, afwan. Kana ji? Na ce ayyukuna isman na ɗaya ya zama suna ne. Haka ne?
Na yadda.
Na biyu ya zama kyakkyawa ne.
Mafi kyau zaka ce.
To ya zama mafi kyau?
Mumtaz.
To ya zama mafi kyau?
Eh.
A tsakanin sauran sunaye.
Ba ya zama mai kyau ba, ya zama mafi kyau domin
Ya zama mafi kyau tsakanin sauran sunaye, ka yadda da wannan?
Na yadda.
Maimuna suna ne ko ba suna ba ne ba?
Suna ne.
Kyakkyawa ne ko ba kyakkyawa ba ne ba?
Ba mafi kyau ba ne.
A'a.
Kyakkyawa ne amma ba mafi kyau ba ne.
Ban sani ba ma ko a gidanka akwai.
Shi kuma Allah, shi Allah ta yi mafi kyau. Shi yasa na gyara maka dan za mu zo wannan kalmar.
Yawwa, to ga tambaya ta.
Ba hakan da yake ba.
Ga tambaya ta.
Na'am.
Menene ya tabbatar da cewa ba mafi kyau ba ne ba?
Saboda na mace ne.
Yawwa, to wani dalili ne ya tabbatar da cewa na mace ne ba mafi kyau ba ne?
Saboda namiji ya fi na mace kyau. Shi kuma Allah ta yi mafi kyan za a kira shi ba mai kyan ba.
To kai yanzu a aqidar ka Allah namiji ne?
Aqida ta Allah bai da zati, bai da jinsi, amma Allah ya ba wa kansa sunaye na maza, ba wai dan shi namiji bane, amma bai ba wa kansa suna mace bane, kuma shi ba macen bane.
Ba kuma namiji bane.
Wannan shine aqida ta. Allah ba namiji bane, amma yana da sunaye maza. Ba mace bane kuma bai da sunaye mata.
To kaga ya kamata ka raba hukuncinka, ya kamata ka raba hukuncinka. Wanda ya kudir ya ka raba hukuncinka na cewar wanda ya kira Allah da sifa ta mace tare da kudircewarsa cewa Allah mace ne, shine mushriki.
A'a, in ya haɗa
daga ya kira shi da sifa ta mace ko baya da kudirin baiwa Allah jinsin mata, sunansa mushriki.
In ya haɗa biyu laifi biyu yayi. Kiran Allah kaɗai da sunan mace ko baka yadda mace bane, laifi ne.
Tare da gazawan malamin ga kawo nasi.
Sannan kuma idan ka haɗa da cewa Allah mace ne, to kuma laifi kan laifi. Kamar ka ce Allah yana da ɗa, laifi ne. Sannan ka ce ɗan ma namiji ko mace, wannan laifi ne kan laifi. Kamar yadda kafirai suka yi, wasu sun ce yana da ɗa suka ce namiji, wasu sun ce yana da ɗa kuma suka ce mace, kaga laifi ne kan laifi. Kowanne aka yi ɗayan ma laifi ne.
Wannan magana kan magana ɗan Allah kenan. Saboda haka yanzu mun yi ittifaqi kan rashin baiwa Allah jinsi namiji ko mace.
Mun yi, amma mun saba kuma akan bashi suna namiji ko mace.
Yawwa, mun samu saɓani a nan. Ni na ce tun da Allah ba kowanne bane daga ciki, ni na kiran Allah da kowanne. Sai dai Wanda ya zo yana hana ni.
To me hujjarka? Kakka wuce.
Eh, wanda ya zo yana hana ni, shi zai bani hujjar a ina Allah ya hana ni na baiwa Allah lamirin. Dan ya faɗi, dan ya baiwa kansa lamirin namiji ba kuma ya kore wa kansa lamirin mace, sai in an kawo dalili.
Amma ya ce kafirai ne suke bashi mace.
A bai faɗa ba.
In ya da'una min duni illa inasa.
Yawwa, ba cayi kafirai ne suke bashi siffar mace ba, cayi kafirai ne suke kiran mata a matsayin
To yanzu
waɗanda allolin da suke bautawa Lata da Manata da Uzza, waɗannan dukkanin su mata ne suke kiransu a matsayin allolinsu.
to yanzu musulmin da ya kira Idan musulmi ya kira Allah da sunan mace, yayi aiki irin na kafirai ko bai ba?
A'a, tunda dalili bai tabbatar da rashin halaccin gaya wa Allah wannan ɗin ba, ba za ka ce haka ba.
Koyi da kafiri.
Annasa waɗancan matan ba shine laifin arnan ba, laifinsu shine yin shirka ko da namiji suka bautawa.
Wannan laifi ne kan laifi.
To kamar dai da nake faɗa.
Yanzu ni abin da nake ce da kai dan Allah.
Na'am.
Allahu sunan Allah ne?
Sunan Allah ne.
Ba ni dalili.
A ba ruwanka da dalili na, kawai sunan Allah ne na yadda.
Saboda ni ana yin addini ba dalili, kai fa ka ce na hannu atba'ud dalil.
Kwarai kuwa, mu atba'ud, ai ba ca ne babu ba, ca ne ba ruwanka da dalili na.
A to dan ne ba ruwa na tafi munakasha.
Saboda ba akan Allah kuke magana ba.
Ar-Rahman sunan Allah ne?
Eh, ni na da sunan Allah ne Ar-Rahman.
Ina dalili?
Ba ruwanka da dalili na, saboda ba akan Ar-Rahman muke magana.
Wallahi ba ka dace yi magana da kai ba, ba ɗalibin ilimi bane ba kai.
To na da ni ba ɗalibin ilimi bane ba, hakan ya saka malaman ilimin ke gazawa su tattauna.
Salamu alaikum.
Hakan ya saka.